Rundunar Sojin Najeriya ta yi iƙirarin kashe mayaƙan Boko Haram 103. Gwamnatin Tarayyar Najeriya na shirin sayar da ƙaddarorin gwamnati don cike giɓin kasafin kuɗi. An ayyana ranakun Litinin da Talata a matsayin ranakun hutu a Najeriya. Harin bam ya kashe ɗan sanda a Pakistan.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cikakkun labaran Fara'a TV na wannan rana. To ku gyara zama domin jin cikakkun labarun, ni ne Nura Muhammad. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP 300 cikin mako 3 da suka gabata. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ne suka kashe masu iƙirarin jihadin a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Kazalika ta ce ta kama 'yan ta'adda 22 da masu taimaka masu 18 yayin samamen da ta kai a cikin tsakiyar makon nan. Shekara ta 2023 ta zo wa ƙungiyoyin da asara iri-iri, musamman shugabanninsu da aka kashe a Gabas ta Tsakiya da kuma Afirka ta Yamma. Sai dai su kansu sun ƙaddamar da munanan hare-hare kan gidan yari musamman na Kuje a Abujan Najeriya, inda ISWAP ta fitar da mayaƙanta da kuma ɗaruruwan tsararru. Sakamakon girman giɓin da ake da shi a kasafin kuɗin tarayyar Najeriya na shekara ta 2023, gwamnatin tarayyar ƙasar ta tsara sayar da wasu daga cikin kamfanonin lantarki don cike giɓin. Gwamnati ta ɗauki matakin ne yayin da ya rage ƙasa da wata 6 ta sauka daga mulki. Za a sayar da ƙaddarorin cikin watanni 3 a farkon shekara ta 2023, amma za a buɗe shirin sayar da su a wannan watan na Disamba zuwa ƙarshen watan Maris. A watan Oktoban da ya gabata, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin na shekara ta 2023 da ya kai tiriliyan 20, kimanin naira miliyan 45. Kasafin na ƙarshe kenan da gwamnatinsa ta yi a wannan shekarar. Najeriya kan aiwatar da kasafin kuɗin ne da kuɗaɗen da take samu daga kuɗaɗen man fetur wanda farashinsa ya gamu da cikas tun daga shekara ta 2020 da kuma satar man fetur ɗin da tsagerun Niger Delta ke yi da ke kudancin ƙasar ta Najeriya. A nan kuwa gwamnatin Najeriya ta ayyana ranakun Litinin 26 ga wata da kuma ranar Talata 27 ga watan Disamba a matsayin ranar hutun bikin Kirsimeti a faɗin ƙasar. Sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta fitar ɗauke da sa hannun Minista Ogbeni Rauf Aregbesola a madadin gwamnatin ƙasar ta ce ranar Litinin 2 ga watan Janairu na shekara ta 2023 ne ya kama ranar hutun sabuwar shekara. Aregbesola ya amfani da wannan dama wajen taya mabiya addinin Kirista ɗaukacin tarayyar Najeriya murnar bikin Kirsimeti da suke gudanarwa duk shekara domin tunawa da ranar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Ya kuma buƙaci su yi koyi da kyawawan halayensa da littafin Bible ya sanar da suka haɗa da haƙuri da kyautatawa da koyarwa da taimako da sauransu. Ogbeni Rauf Aregbesola ya tunatar da ɗaukacin 'yan Najeriya da ke shirin bikin sabuwar shekara cewa shekara ta 2023 ne za a yi babban zaɓen ƙasar, don haka su zama cikin shirin kaɗa ƙuri'a da zaɓen shugaban da ya cancanta wanda zai iya tsamo ƙasar da matsin tattalin arzikin da take fuskanta da inganta tsaro da ilimi da zaman lafiya. Aƙalla ɗan sanda ɗaya ne ya mutu tare da raunata mutane da yawa sakamakon wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a birnin Islamabad na Pakistan a yau Juma'a. Kafar talabijin ta Geo News ta ruwaito Sufeto Janar na 'yan sanda Rohail Zafar Chattha na cewa ɗan sandan ya ceci birnin baki ɗayansa. Ɗan sandan ya ceci birnin Islamabad Daga mummunan bala'i ta hanyar ƙarfin hali da kuma kulawa, in ji shugaban 'yan sandan. Ministan harkokin cikin gida Rana Rahullah ta ce maharin ya so ya kai hari ne kan wani muhimmin wuri. Da maharin ya cimma manufarsa, da ya zama abin kunya ga ƙasarmu, a cewar ministar. Rahotanni sun ce mutum huɗu ne suka jikkata a harin da aka kai a cikin mota. To, duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa mana har labaran suka zo gare ku, musamman Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure wanda ya tace labarun tsaf, ni Nura Muhammad ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.